Assalamu alaikum warahmatullahi wa kamar da ku sani, sunana CUD Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan bidiyon mu na yau shine na kawo mana wata hanya, ko in ce application, wanda zai baka dama ka yi amfani da number waya guda biyu. Sau dama za ga akwai mutanen da suke buƙatar su yi amfani da WhatsApp guda biyu, kuma ki su create na wani account ko kuma wani website haka, amma wannan website din ko application din zai tambaye shi, ko in ce zai tambaye ka akan cewa ka sa wata number waya, amma kuma asali maybe ka daga kai creating din WhatsApp din ko kuma wannan account din ko website din, sannan kuma kana so ka ci gaba da amfani da wata number, kuma ka rasa yadda za ka yi. Wannan hanya ta baka dama ka mallaki number waya wadda kake buƙata ka mallaka. Zaka iya zaɓar ƙasa, misali ta nan Najeriya, kuma ta Libya, ko kuma ta America, ko kuma wata number waya. Sannan kuma za ga irin waɗannan hanyoyin ne idan ka san su, akwai waɗanda suke bin waɗannan hanyoyin suke cutan mutane, su kirawo ka da number waya su daga wani kamfani ne. Bayan sun kirawo ka, maybe ma abokinka ne kuma dan uwanka, kuma ka riga ka san shi, amma kuma saboda ya san da wannan hanya shine zai ɓoye number sa. Bayan ya ɓoye, zai na kiran ka da wacce number. Bayan nan kuma akwai waɗanda za ga suna so su yi amfani da number biyu ko layi biyu, kuma Allah bai hore musu akan su mallaki babbar waya ba wadda take da amfani da layi guda biyu. To amma ga in suka amfani da wannan hanyar, za su sa asalin number wayar su, ko in ce asalin layin su. Bayan sun sa asalin layin su, sannan kuma su yi amfani da wannan hanyar su mallaki wannan number, sannan su rinka amfani da ita. Zaka iya kiran waya, zaka iya tura message da dukkan wani abu da yake so ka yi amfani da shi ba tare da ka sha wahala ko kana tunanin ta za ka yi amfani da irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka hakikanin gaskiya wannan hanya tana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka san aikin ta, sannan kuma ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokanan ka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. A kamar da na faɗa muku a farkon bidiyon, shi wannan hanyar za ta baka dama ka mallaki number waya guda biyu. Misali, abin da sa na ce guda biyu shine da asalin number wayar ka da kuma asalin number da zaka samu. Misali, idan ka daga ka sa nan layin ka a cikin wayar ka, sannan shi wannan hanyar za ta baka dama ka mallaki number. Bayan ka mallaka, dukkan wani kira da aka yi ma zai shigo cikin wayar ka, sannan dukkan wani kira da kake so zaka kirawo da wannan number waya idan ka buƙata, sannan dukkan wani sako da kake so ka tura ka iya turawa, sannan za a iya turo ma da wannan number waya, sannan ka iya zolaya abokanan ka haka. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon, akwai waɗanda suke amfani da irin wannan hanyar suna cutan mutane. To amma idan ka san da wannan hanyar, duk wanda ya kira ka ya ce kamfani ne, zaka iya cewa ƙarya ne, ba kamfani ba ne, saboda kai ma ka san hanya. Saboda haka ga yadda aikin application ɗin yake.
Farko zan ajiye muku link na application da wani description da wani comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin. Ga wanda bai ga link ɗin ba kuma, zai iya searching ɗin website mai suna www.kktechTip.net. Ta cikin nan zai ga duka wani application ko link ɗin da nake ajiyewa wanda ake downloading. Bayan ka yi download na application ɗin, kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin. Kuma kamar da na bayani a farkon bidiyon, wannan application ɗin zai baka dama ka mallaki namba guda biyu wanda ake amfani da ita ɓangaren kira ko kuma ɓangaren tura sako kuma a turo ma sako. Bayan ka download application ɗin, kawai sai ka taba ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, za ga yana wa bayani akan yadda aikin application yake. Misali, ko da ce bayan ka mallaki namba ta wanda ka amfani da ita, to nan zaka taba get start ɗin nan, to sai ka taba get start. Bayan nan sai ka jira nan. Bayan ka jira, zai nuno ma garuruwa kala daban-daban, wanda dukkan wanda ka buɗe zai baka nambobi na dukkanin waɗansu ɓangarori na ƙasashen duniyar nan baki ɗaya. Sannan zai baka nambar da zaka iya amfani da ita, wadda zaka iya kiran mutum. Bayan ka kira mutum, sannan za a iya kiran ka da wannan nambar. Bayan nan zaka iya tura sako da nambar. Bayan nan za a iya turo ma sako ta cikin nambar. Bayan nan zaka iya recording ɗin kira idan kuna yin waya tsakanin kai da wani. Normal dai wannan application ɗin zai baka dama ka yi amfani da SIM guda biyu wanda ba tare da ka sa asalin SIM ba, bi ma'ana virtual SIM, ta cikin wannan application ɗin. To misali, kawai sai ka zaɓi ƙasar da kake so ka yi amfani da wannan number. Bayan nuno ma ka, za ka zaɓi lambobin da kake buƙata. Sannan kuma za ga yana ma bayani akan cewa wannan number za ta baka dama ka tura sako ko kuma a turo ma. Amma kamar da kuke gani, na zaɓi wannan ƙasar, za ga nan ƙasa ya nuno SMS not support, ma'ana waɗannan lambobi ba za su yi amfani ɓangaren tura sako kuma a turo ma ba. To misali, za mu ƙara koma baya mu ƙara zaɓar wata ƙasa. Misali, za mu zaɓi United States. Bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani, shi wannan za ga gaba ɗaya wannan namba za ta baka dama a kirawo ka, sannan kuma ka kirawo, sannan ka tura sako, sannan a turo ma, sannan ka yi recording. Bayan kawai sai ka zaɓa namba da kake so ka amfani da ita. Bayan ka zaɓa namba, kamar da kuke gani a nan, Idan ya baka dama kan waɗannan abubuwan da ake bukata dukkan su full kenan, kamar da aka amfani da kowane layi. Nan za ga ya ce ma sai ka yi subscribing, bi ma'ana sai ka biya kuɗi kenan. Bayan za ka iya zaɓa ka biya, tunda normal za ka amfani da layi ne, musamman masu yawan amfani da layuka kuma suna so su yi amfani da shi, misali ɓangaren kasuwancin su haka. To anan idan ka zaɓi kana so ka siyi na wata guda ko kuma na wata 3 ko na shekara, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, za ka subscribe ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan nan sai ka biya su kuɗi. Bayan ka biya su kuɗi, shine su mallaka ma wannan number ta iya kai kaɗai. Idan an kira wannan number za ta shigo, sannan kuma za ka iya kira. Misali idan kuma ba siya za ka ba, za ga no thanks ɗin nan, to sai ka taɓa no thanks a ƙasan subscribe ɗin, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, zai nuno ma nan. Bayan nan zai tambaye ka kan cewa kai sign in with Google ɗin nan, to sai ka taɓa sign in with Google, bi ma'ana za ka buɗe application ɗin ko account ɗin da Gmail, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, zai nuno ma dukkan wani Gmail ɗin wanda yake amfani a wayarka. Anan kawai sai ka zaɓa Gmail ɗin da ake so ka buɗe wannan number ko kuma wannan application wanda ake amfani da number waya ka kirawo duka wanda yake buƙata ka kirawo. Bayan kamar da kuke gani, zai nuno ma nan. Bayan nan ƙasa za a ga wani rubutu a nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai nuno ma kan cewa baka da number waya. Abin da yasa na ce ma baka da number waya, asali farko ba mu zaɓa number waya ba saboda mun ga dole sai an biya kuɗi, shi yasa muka taɓa no thanks ɗin nan. To anan kai ma nan zai nuno ma haka. Idan ka taɓa inda muka taɓa, zai ce ma baka da number waya. Idan kana so ka taɓa ka zaɓi wata number waya, za ka get new number ɗin nan, sai ka taɓa wajen. Sannan akwai nambobin da ba kuɗi za ka biya ba, za ka yi amfani da coins ne. Anan za ka coins ɗin zero. Za ka iya ce ma ka sai coins na kaza ko kuma ka zaɓe shi ko kuma ka ɗan yi wata game a ciki su baka wannan number zuwa ɗan wani lokaci. A nan za ka iya zaɓa. A nan tun da haka ne, za ga a ƙasan nan za ga dukkan waɗansu abubuwa wanda za ka amfani da ita da wannan number ko kuma waɗannan nambobin. A nan za ga wajen history, sannan kuma za ga wajen kiran waya a nan ƙasa kenan. A nan kana so ka kira number waya, za ka ga wata alama, alamar tutar America a nan, to sai ka taɓa. In ka taɓa shi ne ka zaɓa number da kake so ka kirawo, ko in ce ƙasar da kake so ka kirawo. Bayan misali ka samu number ka kenan. Idan baka samu number ka ba kwata kwata, wannan number ba za ta shiga ba. Bayan nan za ga wajen message ɗin nan, to sai ka taɓa alamar message. Bayan nan za ga a nan za ka na ganin dukkanin waɗansu message da aka turo ma kuma kake buƙatar ka kirawo, a nan za ka iya taɓa ka tura. Bayan nan za ga wajen contact ɗin nan na ƙarshe kenan, to sai ka taɓa. Bayan nan za ga app contact, ma'ana in kana da number waya a cikin wani application ɗin zai nuno ma, da kuma asalin na kan wayarka ne, za ga phone contact ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka ga allow, sai ka taɓa allow ɗin nan. Bayan ka taɓa allow, shine zai nuno ma duka waɗansu number waya wanda yake so ka kirawo lokacin da yake buƙatar ka kira. Bayan ka kirawo kuma, su za su ga wannan number taka wadda ka siya a nan ko kuma wadda kai game suka baka coins ɗin. Duk inda ka shiga, za ga a nan sama suna nuno ma no number, saboda a lokacin ko kuma in ce baka zaɓa number waya ba in ka dawo baya kenan. To in kana so ka ƙara zaɓa wata number waya da ka ɗan yi game ko kuma su baka coins ɗin, za ka iya taɓa get new number ɗin nan, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa nan, za ka iya bi a hankali ka zaɓi wata ƙasar wadda kake buƙata. Misali maybe ita ba sai ka biya kuɗi da yawa ba, ko kuma maybe ita yan game za ka yi kaɗan masu baka. Nan sai ka zaɓi ƙasar. Misali zan zaɓi wata ƙasa, ga ta nan, kawai sai ka taɓa irin wannan ƙasar. Kana taɓawa ita, idan misali asali ita wannan number wayar ƙasa ɗin ba dole ka siye ta ba, kuma ba dole sai sun baka ko kuma ka bada kuɗi za a baka number ba. Kana buɗe wannan ƙasa, za ga number wayar, sannan kuma gefe za ga wata alama coins ɗin nan sun nuno maka. Amma a ƙasa ka iya ganin SMS not support, ma'ana ba za ka iya tura sako ta wannan number ba, kuma ba za a iya turo ma ba. Waɗanda suke buƙatar su buɗe wasu guda biyu kuma su buɗe wani account wanda za a turo musu da OTP, to kaga idan suka bi wannan hanyar ba zai ba da dama a ce an turo musu da wannan saƙon ba. Misali kawai idan kana so ka tara da wannan coins ɗin, kawai sai ka taɓa, kai ka zaɓa number waya. Bayan ka zaɓa number waya, anan za ka get this number ɗin nan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa shi ma nan zai ma talla kan cewa za ka iya siyan wannan number wanda za ka iya ansan saƙo, za ka iya tura saƙo, za a iya kiran ka, za ka iya kira, sauran abubuwa wanda kake amfani da shi asalin layin ka kenan. Bayan nan za ga no thanks nan, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa nan, za ga ya ce ma ka zaɓi ka sami 1700. In ka zaɓa, za ka yi kiran waya ko kuma za a kirawo ka na tsawon kwana 30. To anan za ka iya taɓa subscribe and get phone number, ko kuma ka taɓa get more ɗin nan, sai ka taɓa get more ɗin. Bayan ka taɓa get more ɗin, za ka yanda za ka iya siyan wannan coins ɗin iya wanda za ka yi amfani da shi. A nan normal za ka iya zuwa ka zaɓa ko ka saya ko kuma ka bi wata game wanda za ka mallaki wannan game ɗin. To wannan hanya ita ce ta baka dama ka yi amfani da wata number waya wadda kake so ka buɗe wani account da asalin number wayar, sannan kuma ko da ce ka kira mutum zai na ganin ka da irin wannan lambobin. Bayan nan kuma irin waɗannan ne ma za ga wanda suke cutar mutane suna.
Amfani da irin waɗannan lambobin suna siyan namba, bayan sun saya ga suna kiran mutane da ita, bayan nan sai cewa kamfani kaza ne, daga nan kuma sai su cuce ka ko kuma su zalunce ka. Wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun tsaya mun yi amfani da shi, saboda in case wani lokacin zaka kana buƙatar ka amfani da shi. Sannan kuma akwai masu yawan yin tambaya yaya za su mallaki namba America. Wannan application nan ba ma iya namba America ba, nambobi kala daban-daban wanda aka amfani da su. Bayan nan kuma zaka zaɓa ka siya, bayan ka siya normal ya sun mallaka ma wani lambar da ita ka kiran waya da ita a kira ka.
Kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na.